Naznin, kashi na 8. Gyara zama Goma ta yi ta shiga tsara Innayo. Kada ku manta, ita fa Goma ba za ta taɓa barin Innayo ta san halin da take ciki ba. Amma ita Innayo duk abin da ya same ta, ba ta da masoyiya sama da Goma, ba ta da mai ƙaunarta sama da Goma. Kaf duniyar ta babu mai mata alkhairi kamar Goma. A yadda suke hira na Naznin tana bakin ƙofar tana jin su. Dole yau ta ɗauki mataki akan Goma. Bata musu magana ba don dama abin yana kusa. A hankali ta wuce ba tare da sun san wucewarta ba, domin bata yi tafiyar yadda za ka san cewar mutum bace ta wuce. Tafiyar ne akan yatsun kafarta. Tana shiga ɗakin ta tsaya tak akan iska. Idanunta a rufe, fuskarta a murtuke kamar an gaya mata saƙon mutuwa. Tana ɗakin tana jin su Hajiya Gamo Goma da Innayo. Duk yadda ta kai ga ƙaunar Innayo, domin tana yawan jin Papa yana gaya mata Innayo she's a great mother. Bude idanunta ta yi da ya koma ƙoriya shar, sai wani irin wuta da yake ci a cikin idanun nata. Ƙofar ɗakin ne ya fara rufe kansa. Ta juya tana kallon ƙofar, wasu murtukakkun ƙadangaru ne, wasu da gashinsu kamar bayan bushiya, wasu kuma kamar ƙwalabiya. Zama ta yi akan iska tana mai tankwashe ƙafarta, murmushi ta yi musu na faɗin, "Auta, me ya dace mu yi wa Hajiya Goma?" Juye yana tsalle da muryar shi a shaƙe ce, "Amanda, au, Naznin, kawai ta goya ni sai na yi barci, rabona da barci tun kafin a haife ki." "Ɗan ƙarami, me za mu yi mata?" Ta tambaye shi. Wani ɗan ƙaramin ƙadangare girgiza ya yi, sai gashi ya koma baƙi ƙirin, ya ce mata, "Yau shekara ta rabona da a yi min wanka tun zamanin haihuwarki." "Ƙato kaifa?" Shi ma wani ƙaton ƙadangare ne har da gemunsa. Ina laifin ina son a saka min dudiya dariya. Rabonta da dariya tun kafin a haife ki. "Ɗan siririya kaifa?" Ta tambayi wani ɗan tigigin ƙadangare. Dariya ya ce mata, "Bayana nake so a sosa min." Yau a ɗakin Goma za mu yi hirar dare, tunda ta hana godiyarmu sakat, ita ma haka za mu hana ta sakat. "Mun gode," suka faɗa suna rawa. Domin damar da suke nema kenan ga dukkan wadda ya taɓa Naznin. Haka suka zauna a ɗakin har dare aka kawo abinci. "Ɗan ƙarami, je ka duba an kawo mana abincinmu ne?" To, a hankali ya ratsa bangon. Ya biyo yana kallon yadda Inna yau ke kwashe rabin abincin ga wani matashin saurayi da yake falon. Har da naman ta kwashe mishi, da sauri ya koma ɗaki yana tsaki. "Uwar ɗaki na, me yasa baki son mu hukunta kakarki?" Wani lamushashen idanu ce tana kankance girman su tana ta ce musu, "Papa zai yi fushi." Ta sauko da kafar ta ƙasa, sannan ta nufi bakin ƙofar falon. Buɗe ƙofar suka yi, ta fita tana mai kallon Amar ɗan gidan anti uwa ne babba da yake ta cin abinci hankalinsa kwance. Kayan da Papa ya siya mata na makaranta Innayo ta turo mishi akan ya kai wa 'yan uwansa. "Kayan makaranta na ne, idan kina son zaman lafiya ki bar min kayana, idan kuma kina son ranki ya soso ya gwada fita da kayan nan daga falon nan ku gani." Ta wuce ta fita waje, ɗakin malam ta wuce. Yana tare da Hajiya Lami. Sallama tai, "Amaryar mu, shigo," in ji Hajiya Lami. Shigo falon ta samu malam yana cin abinci. Kallon ta ya ce mata, "Yau ma bata baki ba?" "A'a, ni ce na ce ba zan ci ba." "Akan me?" Malam ya tambaya. Ya tsina fuska ta ce mishi, "Domin na ga ka ajiye min fura da nama." Kallon Hajiya Lami yayi. Ita kan mamaki take. A ƙa'idar malam, magariba yana yi babu mai shiga fishi falon sai matansa. A cikin jikokin shi ya fi shiri da Tahir. Amma ni ko Allah tsakanin Tahir da falon malam da rana ne. Idan dare sai dai shi ya fito da ba da abin da yake buƙata. Amma tun zuwa Naznin aka fahimci soyayyar da yake wa mahaifinta. Ya tattara ya koma kan yar domin ba ƙarya yana son Naznin. Ba ta wancan kunshin. Janyo kayan ta ta miƙa mata. "Malam, ina kishi fa." Murmushi Naznin ta tana faɗin, "Hajiya na, ke da Umma Allah zai yawalta muku yadda baku zata ba. Uwar surutu, wuce." "A'a malam, kishi kake min ne?" "Ƙyale shi Hajiya, Uncle Jamal ya biya miki umra ke da Umma." "Ke Indo." Malam ya kira sunanta ba ta so. Fita ta daga ɗakin tana zata ko za ta koma ɗakin su. Ta juya tana kallon malam ta ce mishi, "Uwar gidanka kuma tare za mu tafi da ita domin Papa zai biya mana har da uwar gulma." Ta yi fitarta. "Hadiza, ƙarya aljanunta suke fa." "Eh, ko da ƙarya suke sai mu yi ta mata addu'a. Amma yarinya kyakkyawar mace ce za a yi auren nan." Girgiza kai yana faɗin, Ina ta son na raba ta da aljanun da suke tare da ita." "Malam, ayi a hankali. Kada ta iso falon Innayo." Zama ta yi tana kallon Amar da ya saka kayan a gaban shi yana ya kasa ɗaukar ko da ɗaya ya fita da shi ne. Tana shan fura tana tura nama, tunda ta ga har lokacin bai bar falon ba, ta san ba zai iya ɗaukar kayan ba. A hankali ta gama shan furan ta kwashe kayanta akan idon Innayo ta wuce da shi ɗakinta. Kuma aka rasa mai mata magana domin kamar an ɓatar musu da basirar su ce. Tana ta kwashe kayan sai lokacin ne hankalin ta dawo jikinta. Ya kalli wurin da bashi babu kayan yake babu komai. "Ke, zo nan." Rufe ƙofar aka. "Innayo, kin ga babu kayan ta ɗauke kenan? Maza shiga ka zane min ita, 'yar banza kawai."
Aiko Malam Amar ya miƙe tare da ɗaukar wayar radio record. Ya nufi ɗakin da ƙofar yake garƙame, da ƙyar ya buɗe ɗakin. Ko da ya tura kanshi ɗakin, jiya an fusgo shi cikin ɗakin. Sai ga shi wani kasurkumin daji. Jiya yayi a mugun tsoraci zai fita, ina babu hanya. Wato kai ne mara kunya ko? To yau zaka sha mamaki. Ga duhun da dajin yayi, wanda ya haifar mishi da tsoron bala'i da zai tadda. Sannan ba mai magana ba ne, jin muryar kawai yake, bai san yadda aka yi ya juya ba, ya dai hango wasu diyoyin birrai sun haɗe kansu wuri guda. Ƙasar wata bishiya mai matuƙar tsoratarwa, wuta na tashi a tsakiyarsu. "Kai, zo nan," aka faɗa daga wurin biran. Jiya ya koma kallon gefe da gefe, bai gama yin maganan ba. Aka sake magana bai motsa ba, sai jiya an fisge shi kamar za a faɗa shi da ƙasa. Wani irin ihu ya saka idanun shi a rufe. Mahaukaciyar dariya da ya ji ya cika dajin yadda ya haɗe da jan shi da ake a ƙasa yana ihu. Ɗakin Hajiya Goma. Tunda ta yi da sallah take jin wani irin barci. A can ƙasar ranta tana jin ita ma za ta kwaso jikokinta guda biyu. Tunda Umma da Innayo sun kwaso nasu, za ta saka a kawo mata Seluba 'yar wajen Hadiza da Nazifa ɗiyar Aminu, wacce ita ce sa'ar Naznin ɗin. Tun daga tayar Naznin a gidan, kuma sai motar malam suke baya ta kawo, kuma sai morar malam suke baya kawo musu sai su. A nan ta ci gaba da gyangyaɗi domin ko addu'a ba ta yi ba. Ta koma gyangyaɗi domin Allah ya zuba mata gyangyaɗi kamar me. Duk mai gyangyaɗi ya san yadda yake da masifar daɗi. Balle nata tana ƙulla shari ya same ta. "Goma," aka buga ƙafarta. "Hmm?" Ta amsa cikin barci. "Tashi, mun zo miki hira ne." Idanu ce tana kallon ɗakin. Babu kowa, bata san lokacin da ta yi miƙa ba. Sai hango wata ƙatuwar kwaɗuwa ta yi. Ta kai girman ƙaramin bokitin fanti. Goma ga ta nan, so nake ta yi dariya, rabonta da dariya tun bayan haihuwar Naznin. Ƙululululu cikin ta ya bada sauti. Tana son yin magana amma ina. Sakar mata dundu aka yi a tsakiyar baya. "Goma, ni kuma ki so min bayana." Fashewa da kuka ta tana haɗa hannunta wuri guda. "Fa yau sai kin goya ni." Tashi ta za ta gudu sai ga fitsari sha. Ai kuwa ɗan ƙarami ya daka tsalle ya haura bayanta. A wurin tayan jiki ta faɗi, dariya suka saka suna faɗin, "Sai aukin munafunci ba ƙarfin zuciya. Ƙato, tura yaron nan, ko gobe aka ce ya taɓa Naznin ba zai kuma ba." Ita kuma Goma a tashe ta a mata kashedin babu ita babu ita. "A'a, babu kashedi, ina son na yi wasa da ita domin ta sani yin murmushi ta sa ni murmushi da ta sake fitsarin tsoro." Saif kusan satin su 2 da dawowa, amma har yau Gimba bata bashi damar zuwa Abuja ba. Idan ka gan shi zaka ɗauka jinya yake saboda rashin nutsuwa, sannan a ɓangaren ibada bai da raunin imani. Amma da Allah ya haɗa shi da shi Umar mace, bai san me yake ciki ba. Tagumi ya zuba wa kwamfuta ɗin shi idanu da yake gabansa, yana tunanin kamar kansa zai juya. Turo ƙofar aka yi ɗago kai, idanu biyu da Nasif. "Taso mu je." Kamar dama jira yake, miƙe a hankali bayan Nasif ɗin har wurin motar da ya kawo Nasif ɗin. Suka shiga tare barin makarantar suka nufi airport. Nasif, ka ɗauke wa Gimba mijinta ko? Lallai. Za ka haɗu da ita ne. Nasif bai ce komai ba. Haka suka bar garin Lagos. Ajiyar zuciya suke lokaci zuwa lokaci har suka sauke a garin Abuja. Basma ta zo ta ɗauke su, kallo ɗaya ta yi Saif ta ɗauke kai. Domin har yau tana riƙe da abin a ranta. A hankali ya wuce gaban motar ya zauna. Nasif ya mishi kin motar, ita kuma ta shiga baya. Karatu Alƙur'ani aka saka a motar, babu wanda ya mishi magana har suka isa gidan. A falo ya same ta 'yan gidan har da su Anti Mariya da Shamsiya. Kallon shi suke kamar sun samu sabon halitta. "Alhamdulillah, gashi an kawo miki shi, gwaggo." Hawaye ne zuba mata tace mishi, "Allah ya baka abin da kake nema." Yar yaƙe ya ce mata, "Amin ya Allah." Kallon Saifullahi Khalid suka yi da ya zauna kamar wanda yake jiran a bashi umarni ya fara magana. Da ke da suke son yin magana, shiru yana kallon su. "Ba za ka yi magana ba ne, Saif?" Anti Mariya ta tambaye shi, muryanta yana rawa alamar za ta yi kuka. Sun yi da kai Ummu ta tana wani irin kuka domin babu wanda ya kawo a ran shi sai zai zama haka. "Ba ni wayarka." Babu musu ya ciro wayar ya miƙa Nasif. Buɗe wayar ya shiga wurin kira. Ya ga babu lambar kowa akan wurin kiran. Kwata ta shiga ya ga samu lambar kawo, babu lambar kowa sai na Gimbi. Karanta Nasif yayi wayar nan Kiranta Nasif yayi, wayar na ringing har ya tsinke, ya kuma kira bata ɗauka ba, sai da aka kira na uku ta ɗauka tana faɗin, "Me kake kira na? Ba shi ba ne." Shiru tai kafin ta ce mishi, "Ina mai wayar?" Saka kiran yayi a hansa kowa. Murmushi yayi sannan ta ce mishi, "Ka cire a hands free sannan ka bashi wayar ko na kashe kiran." Shiru kafin ya ce mata, "Idan na kifa?" "Ga ku gashi, Allah ya bada sa'a." Kashewar ta yi. Shiru shiru har kwalwa ta shigo ta kawo wa Ummi abinci kan shasunkuye. "Nasif, kira ka bata shi," in ji Ummi, domin tana son daga bakin Ɗan nata. She want to hear his sweet voice. Hawaye ne na zuba mata cike da wani irin tausaya mishi, ta ƙura mishi idanu. "Princess, ki haƙuri, tafiya ce ta kama ni." "Shine ka tafi baka gaya min ba? Shine ka ba wa ɗan iskan mutumin can wayarka? To ka sani na baka sati ɗaya kacal. Ka gama ka dawo min, na gaya maka. Na baka izinin magana da kowa har da matarka da suka aura maka. Sai ka yadda kake so da ita. Na kuma nanata maka sati ɗaya kacal na baka." "To na gode, Allah ya saka da alkhairi," ya shiga mata godiyar kamar ta yi mishi abin arziki. Babu wanda ya iya magana ya gama wayar ya kashe. Kamar an cire mishi wani abu mai nauyi. Haka ya ji kamar an zare mishi. Ya kalli Ummi ya ce, "Na same ku lafiya? Ina Abba? Anti Mariya, ya kuke?" Duk sai ba su tausayi suka kasa magana. Kallon shi kawai suke kamar sun samu talabijin. Miƙewa Nasif ya fita domin baƙin ciki ya ishe shi. Gimbi tun ta shiga ƙungiyar cult baki ɗaya tattara siyawan da Lina ta watsar, domin yanzu ba su da ikon isa da matsayin da take ba su isa take inda take, ba su san ma inda take ba. Ta wuce matsayinsu da darajarsu. A wannan lokacin ta haɗu da mata mayu kuma gogaggun 'yan boko, domin duk wani mai matuƙar ya haɗu da ɗan ƙanwan shi ana ƙulla abota tare da ƙarawa juna sani. Ranar da suka dawo suka haɗu da wasu manyan mata biyu, da 'yar arewa ce, ɗaya 'yar arewa ce irin Kiristan arewan nan domin 'yar Kaduna ce, ɗaya kuma 'yar South Africa ce. Tunda suka haɗu Gimbi ta hango su ta fahimci dukkan su mayu ne, sannan a cikin mayun su manya ne, da haka ta ci ga bin su da idanu. Ɗaya mai suna Hannatu ita ce ta fara zuwa inda Gimba take, ta zauna tana murmushi, "Wancan ustazin mijinki ne ko?" Yadda kai tana yan yatsu na fuska. "Ga wannan idan kina son ganin mu." Daga haka ta bar wurin. Har suka isa Lagos matan sun burge ta, shi yasa ko da suka dawo bata yarda ta kuma zama ba. Bin matan nan ta yi ta nemo su da ƙyar. Lokacin ta isa gidan da ƙyar aka bar ta ta shiga. Ko ta shiga cikin kamfanin gidan ta kuma gigice domin ta ga inda arziki yake. Da haka ta ije motar ta a gefe guda, sannan ta fita sanye take da abaya. Ta yi kyau sosai sannan ta nufi cikin gidan. Ko da ta isa bakin ƙofar shiga entry ɗin, ba gidan buɗe mata ƙofar aka yi. A hankali ta shiga cikin gidan, babu kowa a falon. Amma kamar an san da zuwanta. "Hello," ta faɗa tana leƙa cikin falon. Wani irin maciji ne ya faso mata kai, idanun shi jajir sai fito da wani irin harshen sa yake baki kirin. Murmushi tai tana faɗin, "Sannu, ina mutanen gidan?" "Ga mu nan," aka faɗa suna sakowa daga upstairs. "Gimbiya baby, ya kike? Ya aka kika san wannan mai kula da gida ne?" Da gwaidan ta yi da suka koma sak na mage ta ce mata, "A duk inda na ga namu, ai baya ɓoye ba ɓoyewa yake ba. Ya bayan rabuwa?" Murmushi ɗaya ta ce mata, "Zauna ga wuri, bari na kawo miki abin sha." "Anya, na ƙoshi fa." "Tab, ki zo gidan nan ki kasa cin wani abu ko sha? Ai ba maita ba ne da za mu hana ni." Dariya suka yi su ukun. Haka ne ta kawo mata abin sha da na ce aka ijiye mata. Kallon juna suka yi suna faɗin, "Sha ruwa mana." Ɗauka ta ta buɗe ta sha. "Idan kika ci gaba da takura mijinki za ki iya rasa shi fa." Burza da ruwan bakinta ta yi. Fito da ruwan bakinta ta yi ta ƙura musu idanun da suka yi jajir kamar rauni. "Ban gane ba." "Za ki rasa shi domin ko iyayen shi suna tsaye a kan shi kamar yadda kike tsaye. Kowa da kike gani yana da abin da yake so ya mallaka, amma talala ake abin. Sane da kika mishi ba a san mayu da rashin biyayya ba. Muna iya kama ƙuron mutum mu kuma nuna muna taya shi sannu sannu har ya mutu, sannan mu taya uwarsa kukan rashin sa. Da ce kina da wayo da ba za ki riƙe Saifullahi kina ba shi wahala ba. Ai kina riƙe shi a gaban uban kowa, biyayya ce za ta shiga tsakaninku har ta kai duniya idanu ko ya rufe a kanki. Amma yanzu kina riƙe shi sai an nemi izinin ki. Gaskiya kin ba wa mayu kunya. Ko da ke Jessica mayun gargajiya ne, su haka suke, komai yana tafiya da zamani da wayewa." In ji ɗaya. Gyara zama Gimbi tai tana kallon su. Ta yaya suka san abubuwa da yawa a kanta? "Kina mamaki ne? Ai mun san abubuwa da yawa a kanki, ki bar mamaki," in ji Jessica. Sannan ta ci gaba da cewar, "Tunda kina son zama da shi dole ki bar dangin shi su bashi damar aure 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 aure. Amma da ke jahilci yana cin kanki, ke ki aure shi zai amfana ba shi kenan ba. Kike ƙoƙarin lalata shirin ki? Ga ki kamar wayayya amma baki da wannan wayewar. Ni nan mijina sanata ne a can South Africa. Yana da mata, uwar gidan shi a ɓoye muka yi auren. Tana matar shi ba za ta taɓa yarda mu yi aure ba. Ina auren shi na kwantar da ita ta can tana can tana jinya. Kuma da shi kullum muke haɗuwa. Ko na kira shi ina tausaya mishi, sanadin haka ya sa shi amincewa ya gabatar da ni a idon duniya. Kin zata kuwa bai da dark side ne? Ga ta nan mahaifinta shi ya saka a bariki tare da mutanen arziki, ƙarshe yana can a gida a kwance yana jinya, kuma ita take ɗaukar nauyin shi bayan ta aure wani attajiri mai kuɗi a nan Lagos. An wani abu na dark side ɗinmu, muna haɗuwa da mutane manya da ƙanana, muna neman kuɗi, babu abin da ba ma yi. So ki waye yanzu an daina wannan mallakar, ki mallake shi yadda ba zai taɓa ganin laifin ki ba, amma ba mallakar da zaki hana dangin shi sanin halin da yake ciki ba. Ai ke ba abin alfahari ne ya san baki da matsala da dangin shi ba. Kin san kin wani tantame da ɗan mutane, ki sake shi idan ya kwanta da wancan yarinyar tana samun cikin mutuwa za ta yi. Ke ce da riba, yana ƙara aure wata ke ce a sama. Sam hauka ya cika miki kai."
Zaman dirshan ta tana faɗin, yanzu kuna nufin zan yi kuɗi idan na shiga tafiyar ku? Sannan na sake Saifullahi babu wanda zai zarge ni ina wani abu? Hanne ci min uban wannan yarinyar wawiya. Na farko kin hana shi zama da wata mace, na biyu kin haƙura kin zauna da danginsa, baki shiga harkokinsu, na uku kina kasuwanci ki da gefe, waye zai damu da ki? Misali ko da kika shigo da sunan kina kasuwanci, waye zai saka miki idanu? Waye zai damu da cewa ke ce kika shiga rayuwar shi da matarsa? Kina ɗaura mata ciwo, ki riƙa sana'ar ki kawai. Sake baki Imbi ce tana kallon sanan ta ce musu, ni ina tsoron wani abu, ba zan iya ba mutane kaina ba. Me baki aikata ba? Kin kashe mata biyu da ciki, sannan kin ce ba za ki iya kwanta da namiji ko mace ba. Kasuwanci ne fa za ki samu kuɗi, za ki haɗu da manyan mutane. Idan ba za ki iya mu'amala da maza ba, ai ba laifi ba ne, akwai mata da suke ko ina a duniya. Za su biya miki buƙatar ki kuma account ɗinki zai yi nauyi. Ƙawayenki za su zama tamkar almajirai a gabanki, sai kin watsa musu a wani abu. Tsakaninki su bin su kin taɓa musu kyautar tsakanin su kin taɓa musu kyautar ban girma. Girgiza kai ta yi tsana ne ta ce mata, ki ba su kyautar ban mamaki, ki buɗe manyan shaguna, ki ɗaura su a kai kin biya abin da suka miki. Amma ke a ƙare mishi mijinki, a ƙare miki mijinki, a ƙare gashi yana da shi ga arziki. Haɗuwa da ke kin kasa barin shi ya nutsu, balle ku ci arzikin da toshe komai nashi yana hannu ɗan uwan shi. Ina gaya miki dole ki cire mishi abin da kika mishi, da haka zai ƙara bunƙasa yadda babu mai kallon abin da kike aikata, sannan duk wanda ya san sirrin ki kashe shi zai yi. Babu ruwanki da wani abu. Kiran da Nasif ya mata ya saka kallon wayar ta ce musu, mijina ya kira ni. Nan ta ɗauka tana jin muryar Nasif ranta ya ɓaci. Sai da ta gama kwata ba su ce mata komai ba har kiran biyu ya shigo ta ce ta bashi sati ɗaya. Dare Hanne ta sanan ta ce mata kin bashi sati ɗaya. Idan yashi suka so a kwanaki 3 sai su lalata miki shiri. Maza tashi mu tafi wani wuri ki ga abin mamaki domin kwanyarki baya ja. Fita suka yi ba su tsaya ba sai wani gida mai kyau a can Apapa. Dannawan suka yi aka buɗe musu ƙofar gidan, sannan suna shigar da motarsu cikin gidan suka shiga. Wata mace ce ba za ta wuce sana'ar gimbiya ba. Tana zaune a gaban wani mutum, sai ladabi take mishi kamar ta kwanta, ya bi ta kanta. Barka da gida sa. Hanne ke da Jessica ne? Barkanku da zuwa. Ai gara da kuka zo. Angela ta hana ni fita. Sai lallaɓa take kamar kyau. Ni kuma yana da mitin da shugaban ƙasa. A'a Angela ya haka? Sa, tafi abinka. Tashi yana dariya. Baby da gaske tafiya za ka yi ka bar ni? Sweetie na haƙura da tafiya. A'a mu je ka tafi kawai. Ta miƙe tana mai raka shi. Sai take da wani hasabibin riga da wando. Kana ganin yadda manyan mazaunanta da ƙididdiga da girga-girgan boobs ɗinta suke juyawa. Ta raka shi har waje ta dawo falon. Washan ne? Ba na son iskanci. Ta ya za ki ƙora min mijina? Gimbiya kin gaida ake lallaɓa miji? Ba a takura shi musamman ka kama shi ta hanyar asiri ko tsafi. Kusa ta Angela abin da ta gaya wa Gimba kenan. To kusan ta yarda hakan, amma ba daga gidan nan wani gida suka wuce, inda aka yi ta gabatar da ita ga wasu manyan mata, wasu manyan mazaune, har da dare ya raba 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 suka dawo da ita a galabaice suka dawo da ita gida. Suka ajiye ta a falo sai da suka gama abin gidan da idanu sannan suka ce mata, gaskiya kina buƙatar gyara na musamman domin ba za mu iya tafiya da mace irin ki ba. Ki gyara alaƙar ku da shi domin tafiyar ta yi mana kyau. Jiyawa suka yi suka bar gidan. Watsa mata ruwa suka yi tare da ƙura mata idanu. Suna jiran su ga me za ta yi. Tana farkawa ta shiga waige-waige. Goma tashi ki mun rawan sabada. Wani irin ware idanu ta yi da yin baya tana nuna su da yatsarta. Goma kin ga wannan yarinyar duddiya rabonta da ta yi dariya tun shekara 9 baya. Yau kuma kin saka ta murmushi shine na ce ko za ki ƙara saka ta dariya baki ɗaya. Ita ko duddiya ta yi mici-mici da idanunta kamar za ta yi kuka. Kallon gabas da yamma ta yi ta kuma juya ta kalli kudu da arewa. Ba ta san lokacin da ta karkare ta fasa ihu ba. Kallonta suka yi suna mamaki me yasa ta fasa ihu haka. Goma suka kira ta da wani irin ƙatoton murya. Rarrafe ta fara a gaban suna faɗin ranku shi daɗe. Ku ne kuke ganin ba mu muke ganin ku ba. Wannan saƙon daga fadar ƙurzazzu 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 uban shaɗanun zungururu. Kallon ƙarami duddiya ce tana faɗin karatu kake ko addu'a take? Kin gani kaina ban san me take faɗa ba. Goma yau a Astaghfirullah. Goma yau a ɗakin ki zamu kwana domin ki koya mana karatun nan naki, in ji ƙarami. Ƙurzazza ko? In ji ɗan tsirit da ya leƙo da ta sif ɗin ɗakin ta. Au, ashe baka yi nisa ba. To sauko mu kwashe sabon sabon ilimi. Ai matsalar shine ni ƙwarƙwatan da yake kaina da ke son a rage min. Goma zaki zo ki fara aikin ki.
Me zan maka, bawan Allah? Ta faɗa cikin wani irin bala'in ƙaryewar murya. Me zan muku kuwa? Eh, tambaya kike? Koya ni zaki? Lydia ta faɗa tana miƙa mata hannu. Tuntsira Goma ta yi, suka kwashe da dariya. Ƙato, ya za mu yi da ita ne? Ai ko mun samu wurin hira, a maida mata komai kamar mafarki ta yi. Suka ɗauki hijabinta suka saka mata, suka gyara inda yake ya fitsarin lokacin da ta razana, sannan suka dawo wurin Naznin da take tsakar gida. Akan rijiya zaune, kallonta suka yi. Me za a yi miki? Babu komai, yawo nake son fita. A wannan daren? Zo nan. Dan dukunkunu ta kira shi da hannu. Bayan ƙato ya koma ya ɓuya, ɓoye ni domin ba za ta min da wasa ba. Ai mu ma ba zai ma dole ta yi mana da wasan ba. Duk suka shiga guje-guje a tsakar gidan suna buruntu. A can ɗakin Tahir bai barci ba, yana karatu, domin har ya kwanta ya farka ya fara barci. Ya tuna zai yi karatu tunda an tura shi internship asibitin specialist Bauchi. Wurin 11 na dare yana karatun har 12 yayi. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu haɗa page na gaba.